بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau 13 ga watan Rajab, shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 25 ga watan 1 shekara ta 2024, wanda muna gabatar da wannan darasi a wannan majalisi mai albarka a nan Kado kenan, masallacin Shema, wanda muna gabatar da wannan littafi, karatun wannan littafi na Shurutus Sala, sharuɗan sallah, na babban malami Imam Muhammad bin Abdul Wahab, Allah ya mishi rahma. A karatunmu na baya mun gama sharuɗan alwala. A yau kuma insha Allah za mu shiga farillan sallah, afwan, farillan alwala. Mala yake cewa furudul wudu, farillan alwala. Qawluhu, faɗin shi, wa amma furuduhu fa sittatun, amma farillan alwala guda shida ne. Ghaslul wajh wa minhu al-madmadatu wal istinshaq. Na farko shine wanke fuska. Ya daga ciki za a yi kurkuren baki da kuma shaƙarwa a hanci. Wa hadduhu tulan, a nan malam yana so ya bayyana maka menene haddin fuska, iyakan fuska. Shine ke cewa hadduhu tulan, haddin fuska a tsaye kenan, min malabiti sha'ir ra's ila dhiqn, tun daga inda gashi ya fara, farkon fitowar gashi kenan, goshi kenan, har zuwa haɓa. Wa ardan, kuma idan ka ɗauke ta da faɗi kenan, daga nan tulan shine daga nan inda gashi yake fitowa kenan, daga nan zuwa nan haɓa kenan, shine abin da malam ya faɗa a baya. Wa ardan ila furul udnain, kuma ka ɗauke shi a faɗi shi daga me? Daga nan zuwa nan, shine me? Haddin fuska, abin da mawallafi ya faɗa kenan. Sai na biyu, wa ghasl yadayn ila al-mirfaqain, da wanke hannu zuwa gwiwar hannu. Wa masu jami'ir ra's wa minhu al-udnan, da kuma shafan kai, a ciki ne akwai shafan kunnuwa. Wa ghasl rijlain ila al-ka'bayn, sannan kuma da wanke kafafuwa guda biyu zuwa idan sawu. Wa tartib, da kuma tartibi, abinda ake nufi tartibi daga wannan sai wannan. Insha Allah kowanne a cikin abinda malam ya ambata anan za mu zo mu bayanin shi ɗaya bayan ɗaya. Sai kuma wal muwala, da muwala. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin haka shine me? Dalilin waɗannan farlan alwala shine me? Faɗin Allah subhanahu ta'ala inda yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayn. Malai yake cewa wa dalilu tartib hadith, dalilin tartibi kuma shine hadisin da yazo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama inda yake cewa ibda'u bima bada Allahu bihi, ku fara da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da shi. Wa dalil muwala hadithu sahibul lam'a عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه لما رأى رجلا في قدمه لمعة لا أنه رأى رجلا في قدمه لمعة قدر الدرهم لم يصبها الماء فأمره بالإعادة. حديث يا daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayin da ya ga wani mutum a kafan shi Akwai gwargwadon, kamar da aka ce dirhami guda ɗaya wanda ruwa bai samu ba. Bi mana ya wanke kafa shi, amma mai akwai inda ruwa bai samu ba, bai taɓa ba, gwargwadon dirhami. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi da ya je ya sake alwala. To wannan shine malam ya kawo akan mai dalilin muwala. Dukkanin kowanne ɗaya daga cikin waɗannan farillan za mu zo za mu bayanin shi ɗaya bayan ɗaya. Malam yake cewa furudul wudu, farillan alwala. Me ake nufi da fard? Me ake nufi da farilla? Malamai sun tafi kan idan aka ce wajibi da farilla duk abu ɗaya ne. Idan aka ce maka wannan abun wajibi ne, kuma aka ce maka farilla ne, to duk abu ɗaya ake nufi. Shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya farlantawa bayan shi, ya wajabta musu, wanda ya aikata za a bashi lada, wanda kuma bai aikata ba za a yi mishi uquba, Allah subhanahu wata'ala zai mishi uquba. Sannan kuma yana zuwa a ma'anan mai lizimtawa. In aka ce abu fardun ne, to kamar abu ya zama an lizimta maka sai ka yi shi. Sannan idan aka ce fard a cikin shari'a ya kasu mai gida biyu, akwai fardu ain na kuma fardul kifaya, alkifa'i. Abin da ake nufi da fardu ain shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa kowanne ɗaya daga cikinmu, bi ma'ana ɗaiɗaiku, abin da aka wajabta wa kowa zai yi shi, babu wani wanda zai wakilce ka a wannan aikin. To shine fardu ain, wanda ya zama wajibi kai ɗin nan ka tashi ka aikata wannan abu. Ke ma ya zama wajibi akan ki, ke ɗin nan ki tashi ki aikata wannan abu, babu wanda zai wakilce, babu me ba a wakilta wannan abu. Sai kuma kaman me, kaman sallah, kaman azumi da sauran ibadoji wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta bayan shi. Sai fardul kifa'i, shi kuma shine abinda Allah zai nema ya ce ayi abu kaza, ayi abu kaza, amma ba a ce wani sai yayi ba ko wanta sai ta yi. Abinda ake nufi a nan shine idan waɗansu suka aikata wannan aikin, to ya sauka daga me kan sauran mutane. Idan aka samu waɗansu sun tashi da wannan aikin sun aikata shi, to me wannan farillan ta fara akan sauran al'umma. Misali kamar sallan jana'iza, ba a ce an yi mutuwa ba kowa da kowa da yake cikin masallacin nan sai ya yi sallan jana'iza. A ko da mutum uku aka samu suka tashi kai wa musulmi ko musulma sallah, to wannan sallar ta riga ta yi, kuma wannan sauran ba za su samu laifi ba a wajen Allah subhanahu wataala. To da dai makamancin irin wannan. Wannan shine mai bambancin me fardul kifa'i da kuma fardu ain. Wanda shi ma fardul kifa'i wani lokacin mai yana tashi ya koma fardu ain. Fardul kifa'i wani lokacin mai yana komawa fardu ain. Shine idan ba a samu wanda zai wannan aikin ba sai kai kadai. Misali, a garin da ba garin musulmai ba, ku biyu ne musulmi, sai ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar shi. To hakan idan baka mishi sallah ba wa zai yi? Babu wanda zai mishi wannan sallah. To wannan ya zama fardu ain a kanka. Ya tashi daga mai fardul kifa'i zuwa fardu ain. To shine abin da ake nufi da fardu ain, bi ma'ana abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa bayin shi. To anan farlan alwala shine abin da suke wajibi ga dukkanin wanda zai alwala sai ya aikata su. Abin da yake ya zama lazimi wajibi ga dukkanin mutumin da zai aikata, zai alwala, to dole ne sai ya aikata waɗannan ayyuka. Mai sharhi yake cewa sifatul wudu ja'at mabniyatun fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yake siffan yin alwala ta zo a bayyane a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, cikin Alqur'ani Da kuma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Malam yake cewa fa fi kitabillahi azza wa jalla ja'at fi suratul ma'ida fi qawlihi ta'ala. A kuma cikin alqur'ani, cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, alwala ne ta zo a cikin suratul ma'ida, a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake kira ga dukkanin wani mumini da mumina, inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana kira ga mumini da mumina, yake cewa idan kun tashi kuka nufi yin za ku yi sallah, to shi ne malam a ƙasa yake cewa wa ma'ana qawluhu, ma'anan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala idza qumtum ila sala, ay aradtum al-qiyam laha wa antum ala ghairi tahara. Malam yana fassara mana me ake nufi da idza qumtum ila sala, me Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi a nan. Shine yake cewa idan kuka nufi kuka tashi za ku yi sallah alhali ba ku da alwala, ba ku a cikin tsarki, to shine Allah ya ce me? Faqsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiq, da hannuwanku zuwa gwiwan hannu. Sai ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjulakum ila alka'bayn, sannan ku wanke kafafuwanku zuwa idan sawu. Kamar yadda muka faɗa a baya a darsinmu na baya cewa wajibi ne ga dukkanin wanda yake so ya halatta yin sallah dole sai ya kasance mai tsarki, yayi alwala. Wanda akwai hadisi da muka kawo wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah subhanahu wataala baya amsar sallan ɗayanku idan yayi hadafi, bi ma'ana idan ba shi da tsarki kenan, hatta yatawadda, har sai yayi alwala. Wannan hadisi muttafaqun alai. To malam ya ci gaba da cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala idza qumtum ila salati, mithl qawlihi ta'ala, shine kwatankwacin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ga wanda zai fara karatun alqur'ani, inda Allah ya ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Ai idza aradta alqira'a. Malam yake bayyana mana ai idan ba wai sai bayan ka karanta alqur'anin ba sanan zaka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Domin Allah ce fa idza qara'ta alqur'ana, in ka fassara shi direct ma'ana, bi ma'ana idan ka karanta alqur'ani kenan. Bayan ka karanta alqur'ani, saboda mai fi'li madi ne, idza qara'ta alqur'an, bima idan ka gama karatun alqur'ani kenan. Amma ma'anan ba haka take ba. Shine idza aradta qira'ata alquran, idan ka nufi kai niyya ka ɗauki azama za ka karanta alqur'ani, to sai ka ce a'udhu billahi, sai ka fara, sai ka isti'aza, ka nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga shaitan. To shi malai yake cewa shi ma kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala idza qumtum ila salati, bi ma'ana ai idza aradtumul qiyama lis-salat, idan kuka nufi za ku tashi ku yi sallah, to shine sai ku yi alwala. Ina fata abin ya fito a nan sosai. To malam yake cewa wa amma sunnatu rasul sallallahu alaihi wasallam faqad ja'at min qawlihi wa fi'lihi sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma alwala, dalilin yin alwala da yadda ake yin alwala a cikin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, hakika ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kuma ya aikata. Daga ciki shine yake cewa hadisi da aka karɓo an Himran maula Uthman bin Affan radiyallahu anhu. An karɓo hadisi daga Hamran, bawa ne na Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara mishi yadda, bi ma'ana mai mishi hidima ne. أنه رأى عثمان دعا بوضوء فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما ثلاث مرات، ثم أدخل يمينه في الوضوء ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاثة ويديه إلى المرفقين ثلاثة، ثم مسح برأسه، ثم غسل كل رجل ثم غسل كل رجل ثلاثة، ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوء هذا، وقال: من توضأ نحو وضوء هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر الله له ما تقدم من ذنبه. رواه البخاري ومسلم. Malam ya kawo wannan hadisi da yake bayyana mana siffa ta alwala ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, inda yake cewa an karɓo daga Hamran, bawa ne daga cikin bayina Uthman, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa ya ga Uthman radiyallahu an ya ba da umarni, ya ce a kawo mishi ruwan alwala. Fa afraga ala yadayhi min ina'ihi fa ghasalahuma thalatha marrat. Da aka kawo mishi wannan ruwan alwala, shin a tasa ne ko a buta ne? To sai Sayyidina Uthman ya zuba wannan ruwan a hannun shi, sai ya wanke shi sau uku. Bi ma'ana ya wanke hannayen shi sau uku. Thumma adkhala yaminahu fil wudu. Anan me zai wannan jumla din za ta bayyana mana wacce wannan irin abun zubin ruwa aka, bi ma'ana wannan irin abun alwala aka mishi. Wannan ya bayyana mana cewa me abu ne wanda yake a buɗe. Bayan ya wanke hannun shi sau uku, sai wanda ya rawaito wannan, wanda ya ga yadda Uthman radiyallahu anhu yake alwala, sai ya sanya hannun shi na dama a cikin ruwa. Wace na a nan me ya bayyana mana wannan abun alwalan me abu ne wanda yake a buɗe kamar tasa kenan ko wani kwano. To shine yake cewa sai ya sanya hannun shi na dama a cikin ruwa, ya ɗebo ruwa kenan, sai ya kurkura bakin shi, ya shaƙa ruwa sau nawa? Shine yake ce mana sau uku. Ya shaƙa ruwa ya face sau uku. Thumma ghasala wajhahu thalatha, sannan sai ya mai wanke fuskar shi sau uku. Sannan sai ya wanke mai hannun shi tun daga nan yatsun hannun shi har zuwa mai nan gwiwa hannun shi sau uku. Sannan sai ya shafi kanshi a cikin wannan ruwaya kenan. Sannan sai ya wanke ƙafafuwan shi, sai ya wanke kowace ƙafa sau uku. Sai Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara mishi da yake cewa, na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala kwatankwacin wannan alwalattawa, kwatankwacin irin wannan alwalattawa da nan yanzu kenan. Yake gaya mishi, yake cewa, bi ma'ana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, man tawadda'a nahwa wudu'i hadha. Ma'aiki sallallahu, bi ma'ana sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kafin fasar wannan jumla din, wani lokacin idan suna hakaito hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a wannan lokacin, to suna faɗa, suna maimaitawa in suka zo za su koya wa na bayan su. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dariya yayi a wannan lokaci, to su ma sai yayi dariya a wannan lokaci. Bi ma'ana yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayi ko kuma abin da ya faɗa bayan ya aikata wannan aikin, to shi ma da zarar ya gama wannan aikin zai faɗa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To shine bayan Sayyidina Uthman ya gama alwala, sai ya faɗi maganar da ya ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Bayan shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama alwala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, man tawadda'a nahwa wudu'i hadha. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin wanda ya alwala kwatankwacin irin wannan alwalatawa, thumma salla raka'ataini, sai yayi sallah raka'a guda biyu, la yuhaddithu fihi ma nafsa. Bi ma'ana yayi sallah raka'a guda biyu, ya samu tuma'anina a ciki ba tare da zuciyar shi tana tafiya ta yana tunanin wani abu ba a cikin kowace raka'a. Bi ma'ana ya tsaya ya nutsu yana bibiyan abin da yake karanta ba tare da me ya yi tunane-tunane ba. Ka tsaya ka fuskanci alƙibla, ka yi sallah cikin nutsuwa, sannan kana halarto abin da yake karantawa, ka samu khushu'i, zuciyarka ba ta fi tana lissafi kaza da kaza ko kuma abu kaza da kaza ba, ko kana tunanin wance da wani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yuhaddithu fihi ma nafsa, bi ma'ana bai sanya wani wasuwasi ko wani zancen zuci a cikin zuciyar shi ba. To ku ji falala da kuma irin tagomashi da wanda ya samu wannan, wanda ya aikata irin haka zai samu a wajen Allah subhanahu wataala. To dukkanin wanda ya yi haka, to Allah subhanahu wataala, manzo Allah sallallahu yake cewa ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi. Allah subhanahu wataala zai gafarta mishi abin da ya gabata na zunubin shi. Allah me zai gafarta mishi laifuffukan da ya aikata a baya. Wannan hadisi Bukhari ne ya rawaito shi. Ya uwa, wannan hadisi hadisi ne mai girma wanda yana kwaɗaitar da mu a kan mu dinga samun khushu'i a cikin sallar mu. Wannan ta nafila fa kenan. Ina kuma a ce farilla mutum yayi ba tare da ya kawo wasu wasi a cikin ran shi ba, ba tare da ya kawo zance wani duniya a cikin zuciyar shi ba, ya tsaya fuskanci Allah yana ganawa da Allah subhanahu wataala, yana munajati da Ubangiji subhanahu wataala. To idan wancan ya faru a nafila, ina kuma ga farilla wanda fadalan Allah subhanahu wataala mai girma ce. Wannan hadisi kamar yadda muka faɗa, Bukhari ne rawaito shi da Muslim. Mala yake cewa wa ghaslul a'dha'i thalathan huwa al-wudu'u al-kamil. Mala yake cewa wanke gaɓoɓi kowace gaba sau uku a cikin alwala, to ita ce alwala da ake ce mata cikakkiya kamila, al-wudu'ul kamil, ka wanke kowace gaba sau uku. Mala yake cewa wala yajuzu ziyadatu ala dhalik, baya halatta ka ƙara akan haka, ka ce kai ba za ka wanke guda huɗu ko sama da uku, a'a baya halatta. Mala yake cewa wa qad jaa al-wudu'u marratayn marratayn wa marratan, wal wudu'u al-wajib marratan wahidatan mustaw'ibatun jami'u a'dha'i al-wudu'. Mala yake cewa hakika ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yin alwala sau biyu biyu, sannan kuma ya zo wankewa sau ɗaya, wanda wankewa ta wajibi ta ce mai sau ɗaya, wanda wajibi ne kuma ya kasance kowace gaba ko ina inda aka ce aka umarce ka wanke ruwa ya riga ya isa wannan guri. Abin da ka ƙara akan ɗaya wannan kuma sunna ne, amma na wajibi shine me ka wanke shi sau ɗaya ko ka wanke kowace gaba sau ɗaya, kuma sannan ka tabbata ruwan nan da ka ebo ya game ko ina, in fuska ce ya game ko ina, in hannu ne, in ƙafafuwa ne ya game ko ina. To shi a nan malam yake cewa haƙiƙa ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me yayi alwala sau biyu biyu, sannan kuma yayi alwala sau ɗaya ɗaya. Hadisin da ya zo yake bayyana mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi alwala sau biyu biyu shine hadisin da Yahya al-Muzani ya rawaito daga baban shi, yake cewa anna rajulan qala li Abdullah bin Zaid wa huwa jaddu Amru bin Yahya. Hakika wani mutum ya ce da Abdullahi dan Zaid, wannan sahabi ne, shi kuma wannan sahabi kaka ne na Amru bin Yahya, yake cewa atastati an turiyani kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawadda, shin zaka iya nuna mini yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yake yin alwala? Zaka iya nuna mini, zaka iya kwatanta mini? Kai a aikace kenan, yana so ya gani a aikace kenan. Yake tambayar wannan sahabi, shin zaka iya kwatanta mini, zaka iya nuna mini yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yake yin alwala?
To shine sai Abdullahi dan Zaid ya ce na'am, eh, bi ma'ana ya amsa, ya amshi abin da ya nema, ya ce eh zai iya, zai kwatanta mishi. Shine fada'a bima'in fa afraga ala yadayhi fa ghasala yadahu marratayn thumma madmada wastanthara thalatha. Sai Abdullahi bin Zaid ya sa a kawo mishi ruwan alwala, sai ya zuba a hannun shi, ya wanke shi mai, ya wanke hannun shi sau biyu biyu, ya wanke hannun sau biyu biyu, sai ya ɗebi ruwa ya yi kurkuren baki, sannan kuma ya shaƙa ruwa sau uku. Thumma ghasala wajahu thalathan, sai ya wanke fuskar shi sau uku. Thumma ghasala yadayhi marratayn marratayn ila al-mirfiqayn, sannan sai ya wanke hannayen shi daga yatsun shi zuwa mai gwiwar hannu sau biyu biyu. Thumma masaha ra'sahu biyadihi, sannan sai ya shafi kansa. Fa aqbala, a nan me zai gaya mana da ya ce da ya shafi kanshi, to a nan jumloli na gaba zai gaya mana ya ake shafan kai. To shine fa aqbala bihima wa adbar, sai ya a nan gaba shi ma zai fassara mana wannan jumla me ake nufi da fa aqbala bihima wa adbara. Bi ma'ana ya tafi da su, ya juye da su, ya tafi da su. Shine yake cewa ba da bi muqaddami ra'sihi hatta dhahaba bihima ila qafa. Ya fara daga farkon kanshi kenan, muqaddami ra'sihi, har sai da ya taho me zuwa ƙiyin shi. Bi ma'ana ya fara shafa tun daga goshin shi kenan, farkon gashin, sai ya juya da su baya har zuwa mai ƙeyen shi, shi ila qafa. Shi ne kisa kuma raddahuma ila al-makan alladhi bada'a minhu. Sannan bayan ya a farko ya taho da su zuwa me, zuwa nan ƙarshen gashin kenan, ƙeyen shi. Sai ce sannan sai ya dawo da su zuwa inda ya fara, zuwa me farkon gashin shi kenan, goshi kenan. Wannan shine bayan ya gama haka, bayan ya gama shafan kai, shine thumma ghasala rijlai, sannan sai wanke mai kafafuwan shi. Wannan hadisi muttafaqun alai. Malamai suna kafa hujja da wannan hadisi cewa za a iya mai wanke gaɓoɓi na alwala sau biyu biyu. Sai kuma hadisin da ya zo da yake bayyana mana za a iya yin alwala sau ɗaya, shine hadisin da Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma Allah ya ƙara musu yadda. Abdullahi ɗan Abbas ɗan baffa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba haifin shi baffa ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma ya musulunta. Allah ya ƙara musu yadda. Qal yake cewa Abdullahi ɗan Abbas yake cewa tawadda annabi sallallahu alaihi wasallama marratan marratan. Yake gaya mana yana hakaito mana yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayi alwala sau nawa? Marratan marratan, sau ɗaɗɗaya sau ɗaɗɗaya. Bi ma'ana ya wanke ko ina, kowace gaba in ya zo yana yin ta sau ɗaya. Amma me a can abin da muka faɗa a baya, malam yake cewa dole ne ya kasance ruwa ya game ko ina. In ka ebo da wannan ɗiba ɗin, to dole ne ka tabbata ruwa ya game kowace gaba, ya kai inda ya zama wajibi a wanke shi a farilla, na farilla. Malam yake cewa al-awwal, afwan, wa furudul wudu sittatun. Mai sharhi zai fara ɗaukan ɗaya bayan ɗaya na farillan alwala, yana mana bayanin me ake nufi da kuma ma abin da muka ƙara bincike akai za mu ƙara akai insha Allah, kamar da muke yi a baya. Malam yake cewa furudul wudu sittatun, farlan alwala guda shida ne. Al-awwal ghuslul wajh, na farko shine me wanke fuska.
Wa hadduhu tulan min malabiti sha'r ar-ra's ila mastarsala min al-lihya. Malam yake gaya mana kamar yadda muka faɗa a baya iyakan fuska. Yace wa hadduhu tulan, iyakan fuska a tsaye kenan, min manabiti sha'r ar-ra's ila mastarsala min al-lihya, tun daga inda farkon gashi yake fitowa zuwa me abinda ya taho na gemu kenan, abinda ya sauka na gemu shine me abinda ake nufi da fuska kenan, a tsaye kenan. Misali iya haka, misali ni gemu na iya haka, to iya haka, iya haka, imana iya haka. To wanda misali kuma gemun shi ya fi na shi ma misali iya nan. To shi ne malai yake cewa wannan a tsaye kenan. Wa ardan ma duna al-uthnaini wal udhnani fil wudu'i min ar-ra'si fatamsahan. Malan yake cewa wa ardan kuma a tsaye shine ma duna al-udhnain, abinda bai kai zuwa ga me kunnuwa ba, bi ma'ana iya nan kenan, iya nan da nan, bi ma'ana abinda me banda kunnuwa a ciki. To shine yake gaya mana yake cewa wal uthnani fil wudu' min ar-ra's, kunnuwa a cikin alwala suna daga cikin kai kenan, suna daga cikin kai, ana shafan su ne. Walaysa ta min alwajh fatughsalan, ba su daga cikin me abin da ya shafi fuska, ballantana a ce za a wanke su. Wa takhlilul lihya mustahabbun, kuma tsefe gemu shi ma sunna ne, mustahabbi ne. Malaki shawal wajibu fi ghusl alwajh ghuslu ma bihi almuwajaha, abin da yake wajibi a wanke fuska shine mai wanke abin da ya kai muwajaha da shi, bi ma'ana abin da yake nan kenan, bi ma'ana abin da zaka fuskanci mutum da shi, to shi ake nufi da fuska. Fala yadkhulu fi dhalika takhlilul lihya, tsatsefe gemu ba zai shiga daga ciki ba. Wa yadkhulu fi ghasl alwajhi almadmadatu wal istinshaq kama jaa dhalika mubayyanan fi hadith Uthman radiyallahu anhu wa ghayruhu. Malam yake cewa zai shiga daga cikin abin da yake ɗaukar ma'anan fuska shine shaƙa ruwa, kuskure baki da shaƙa ruwa, da kamar yadda ya zo a yake a bayyana a cikin hadisin da muka karanta a baya da kuma wani shi. Wanke fuska farilla ne, wajibi ne a cikin alwala, kamar yadda dalilai suka zo suka bayyana mana. Ayar da ta gabata inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Wannan ya daga cikin dalilai da suke ya zama wannan wajibi ne mutum ya wanke fuskan shi. Wannan ya nuna mana me farilla ne wanke fuska. Haka nan sunna ta zo ta bayyana mana, za mu zo mu karanta insha Allah. Sannan shi ma ijma'i malamai sun tafi akan cewa wajibi ne. Ijma'i bi ma'ana ijma'i ya kullu akan cewa wajibi ne wanke fuska, wanda Ibn Abdul Barr da Nawawi da Ibn Qudama wa Ibn Rushd suka nakalto wannan ijma'i. Wanda yake da gemu, shin wajibi ne sai ya wanke gemun shi? To idan gemun ya kasance, in ka zo wanke fuska, idan gemun ya kasance ba shi da tsayi, bi ma'ana za ka iya ganin fata, bi ma'ana yana siffanta mai fatanka, fatan wannan fiƙin ɗin naka, to wajibi ne sai ka haɗa ka wanke wajen, kamar gemun ka nura. Ba gane ko? To wajibi ne Sai ka wanke, in ka zo wankewa sai ka haɗa da shi ka wanke, saboda me? Ana ganin ne fatan gurin. Amma kuma idan ya kasance gemu ne mai kauri mai yawa, to abin me yake wajibi a nan shine abin da yake a gaba za ka taɓa, bi ma'ana ruwa ne zai taɓa shi, ruwa zai taɓa shi. Amma kuma abin da yake ƙarƙashi, to nan ba wajibi ne sai ka wanke shi. Shine kamar wannan ijma'i ne, wannan mazhabobin mu gabaki ɗaya guda hudun nan sun yi riga sun ittifaqi akan haka. Wajibi ne sai mutum ya wanke abin da yake zahiri na gemun shi, ba abin da yake mai daga baya ba. Sannan akwai waɗanda za ka ga in sun zo wanke fuska suna kuskure, sai kawai da ya zo ya ebo ruwa, da ya zo ya ebo ruwa sai ga ya ko ya wannan, bi mana nan wajen ba zai taɓa ruwa ba. To wani alwalan me bata inganta ba, saboda me? Bai wanke wajen da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa, bi ma'ana bai wanke inda aka ce yana daga cikin fuska ba, ya bar ne wani guri bai wanke ba. To saboda haka wannan alwalan me bata inganta ba, dole sai ya sake alwala. Wanda kuma wannan shi ma ittifaqi ne wanda malamai suka yi akan wajibi ne sai mutum ya wanke ko ina, dukkanin abin da yake na farilla ne sai mutum ya riga ya wanke shi. Idan mutum ya kasance a Nawawi ma yake cewa duk man taraka juz'an yasiran mimma yajibu tathiruhu la tasihhu taharatuhu, hadha muttafaqun alayh. Dukkanin wani wanda ya bar wani abu ɗan kaɗan wanda ya wajaba a wanke shi, to alwalan shi bata inganta ba. To shine yake cewa hadha muttafaqun alayh, wannan yana hakaito ijma'i kenan. Ina ga saboda lokaci za mu tsaya a nan insha Allah. A ranar Lahadi mai zuwa bi'idhnillahi azza wa jalla za mu kammala sauran abin da ke da alaƙa da wannan karatu na fuska, da kuma mu shiga cikin sauran farlan alwala din bi'idhnillahi azza wa jalla. Abin da muka faɗa dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, abin da kuma muka yi kuskure ma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya fi mana, ya kuma ba mu ikon gyarawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana, ya ba mu ilimi mai albarka mai amfani. Mara Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa rayuwar mu albarka, Allah ya sanya wa rayuwar iyalin mu albarka, Allah ya kare mu daga zamiya, ya kare mu daga dukkan wani abin ki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mu dukkanin bukatun mu na alkhairi, waɗanda ba su da lafiya Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Na fara daga wani kan alƙura ba tun ba an samu kura ta alƙura to misali idan tafiya ta kama zuwa daji ko zuwa masallaci, to sai dai sallah ba ta yi a kusa da mutane ko kudu misali, to bayan dai sallar na kalli su za su sai gaba ɗaya wasu ne ai ban kalla da kula ba. To ya sallah take? Zan tun sallah da ko kuwa ko ta yi?
Bi ma'ana
Eh, in dai ya ta masallaci ko daji ko kan zuwa masallaci, to sai ni ma ta kama sai na kalli gudu, to nake kallon alƙula sai na kalli gudu sai sallah ba.
idan ka na fahimce ka. Ko kalli kudu ko kalli yamma, eh, ko ka kalli arewa.
To yanzu ba na ga wasan da kake da ai ban sallah ba, sallah ba yanzu sallah ne kuwa?
Sai aka zo aka nuna maka alƙibla, to za ka canza sallah ne.
Eh.
Eh, za ka canza sallah.
Wata.
Eh, Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi ya wannan jagora. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.